Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan matashin da kuke gani mai suna Mubarak Bala, matashi ne wanda yake da'awar babu Allah a duniya. Matashi ne wanda shine kusan shugaban wannan ƙungiyar nan waɗanda suke ikirarin ba Allah, wanda aka fi sanin su da ibadar shaiɗan. Wannan dai matashi ya zo ya kawo tarnuƙu da hargitsi a faɗin Najeriya yayin da ya yi wallafa a shafinsa na Facebook yana cin mutuncin manzanmu, ma'aikinmu, shugaban halitta, da kuma Allah kansa ma bai bari ba, wanda hakan ne ya sa ake ta neman sa ruwa a jallo. Bara dai ku ji cikakken jawabi akan shi. Allahu Akbar! Labari mai daɗi gare ku ‘yan uwa musulmai. Jaridar Opinion Najeriya ta tabbatar da labarin cewa dakarun 'yan sanda sun samu nasarar kama wannan kafirin Mubarak Bala, shugaban ƙungiyar Humanism Association of Nigeria. An kuma kama kafirin a garin Kaduna ne ɗazu da yamma. Wasu jami'an 'yan sanda ne masu binciken sirri guda biyu cikin farin kaya suka kama kafirin a gidansa bayan an yi tracking maɓoyarsa a garin Kaduna. An wuce da shi ofishin 'yan sanda da ke Gabasawa a nan Kaduna. Bayanan da jaridar Opinion Najeriya ta tattara ya nuna cewa kama Mubarak Bala yana da nasaba da yin ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Akwai wasu lauyoyi musulmai masu kishi daga jihar Kano waɗanda suka rubuta takardun koke-koke suka aika wa gwamnatin jihar Kano domin ta gurfanar da Mubarak Bala a gaban kuliya bisa ɓatancin da ya yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a shafinsa na Facebook. Wani lauya mai suna SS Umar shine ya sanya hannu akan takardan koken. Tuni mabiya ƙungiyar kafirai ta Humanism Association of Nigeria suka nuna takaici da ɓacin rai bisa kama shugabansu kafiri Mubarak Bala. Sun ce yanzu haka ana ƙoƙarin wucewa da shugaban zuwa ga hukumar 'yan sanda reshen jihar Kano domin su gurfanar da bincike su kuma gurfanar da shi a gaban kotu. Ƙungiyar ta su Mubarak Bala ta ce hukuncin ɓatanci wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisa ne a shari'ar Musulunci, don haka suna kira ga shugaban 'yan sanda na ƙasa IGP Muhammad Abubakar Adamu da gwamnatin jihar Kaduna da su tabbata an saki shugaban nasu Mubarak Bala. Wanda ya sa hannu a wannan koken shine Leo Egwe PhD, Chair Board of Trustee, Humanism Association of Nigeria, kamar yadda jaridar Opinion Nigeria ta tabbatar da bayanan. Hakika ni Datti As-Salafi na yi farin ciki mara misaltuwa da kama wannan kafirin. Jama'a, kun ga alƙalamin rubutunmu ya yi matuƙar tasiri. Wani abin da na ɓoye ban faɗa muku ba, a lokacin da muke neman sahihin lambobin wayar wannan kafirin ko na abokansa da muka samu aka tura sashen bincike na sirri na 'yan sanda reshen jihar Kano, cewa suka yi an jima ana neman Mubarak Bala amma ya ɓuya. Don girman Allah, duk wanda yake da iko a jihar Kano ya tabbatar an zartarwa da wannan kafiri hukunci. Duk abin da zai faru sai dai ya faru, don an kawar da wannan shi kaɗai ba abin da zai biyo baya face alkhairi insha Allah. Ya Allah Alhayyul Alƙayyimu, ka tabbatar da hukunci akan wannan kafirin. Jama'a, kun ji dai yadda ta kaya game da lamarin wannan bawan Allah da zamu ce wanda wato ya ɓatan dabo, wato ya kauce alƙalima, ya ɓace kuma akan hanya, ya tunkari jeji gurin da bai san inda zai dosa ba, domin wannan rashin tunani ne da ƙungurmin jahilci da kuma aikin Yahudu da Nasara. Allah Ubangiji, idan mai ganewa ne ganar da shi, in kuma ba mai ganewa ba ne ya ƙara nusar da shi can domin kai ya ɓatar mana da 'yan uwanmu musulmai. Allahumma amin summa amin. Taskar Al'umma.